A yammacin jiya ne aka kaddamar da gidauniyar uwar gidan shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, wato Hajiya Hadiza Bazoum, mai suna Gidauniya Nur. Kana an kafa ta ne ita Fondation Nur da niyyar bunƙasa rayuwar al'ummar ƙasa ta fannoni da dama. Da kome matan karkara za su iya amfana daga cikin ayyukan wannan gidauniya? Ga wakilin ma'aimai Salisu Bukari da ƙarin bayani.
Ita dai wannan gidauniya da ta soma da fannin bunƙasa harkokin ilimi ta hanyar bayar da kyautuka ga 'yan makaranta maza da mata da suka nuna hazaƙa a jarabawar da ta gabata ta ƙarshen shekara, ta kuma ƙara karamci ga mata da suka yi fice a fannin sakamakon jarabawa da suka zana. Kuma gidauniyar ta kumshi fannoni da dama, kamar yadda uwar gidan shugaban ƙasar na Nijar, Hajiya Hadiza Bazoum, ta bayyana. Ta ce a taƙaice dai za a iya cewa gidauniyar Nur za ta dukufa ne a fannoni kamar na ilimi, kiwon lafiya, muhalli da harkokin agaji da mutunta maza da mata da kuma ƙoƙari kan zaman lafiya da kwanciyar hankali. To kowane tanadi ne gidauniyar ta yi wa mata, musamman ma na karkara? Tambayar kenan da na yi wa Hajiya Aishatu Habibu Ummani, ɗaya daga cikin shika-shikan wannan gidauniya da ake kira Nur.
Za a ba su horo na tattalin arziki wanda zai sa da su da iyalinsu su wadata sosai. Za su yin yaƙi da jahilci, domin wanda yake son ya tattali arziki ya kamata a ce ya iya lissahi, kuma ya san me ya kamata, ina ya kamata ya bi, kaka ya kamata ya unhwani da na'ura. Ya kamata su yi tsaye su ce ba mu iya yin wanga kasuwanci, ba mu iya yin wanga saboda wanga hanya ta maza ce. Abin da namiji yake iya yi, so da yawa mace in ta yi shawara ta koya, ita ma za ta iya amfani da shi ta ci riba abun. Kumbancin wannan, muna son kuma ya zamanto karkararmu da take nan tana taɓarɓarya, tana lalacewa saboda an kashe itace, su yi tsaye mu samu a maida tsawon itacen nan da an ka saba ana dasawa.
An dai samu halartar maza da mata daga jihohi takwas na ƙasar ta Nijar. Kuma na samu tattaunawa da Salamatu Manzo, Madam Kadar, wadda ta ce wannan gidauniya fa shine abin da ake kira abu namu.
Gaskiya wannan gidauniya ina fatan mata za mu samu amfani sosai a cikinta. Na tabbata mata za su samu jari da yawa, kuma za su samu aikin yi. Vraiment ina jan hankalin mata yan uwanmu, duka wannan aiki namu ne, na ci gaban mu ne.
Ita kuma daga nata ɓangare, Hajiya Mummuna da ta fito daga Zandar, cewa ta yi mata dai na karkara na buƙatar kulawa sosai.
Saboda mata na karkara muna haɗuwa muna tashi tare da su, kuma mun san suna tare da matsaloli. Baicin ma taimako da ake samu na masu hannu da shuni da gwamnatin mu na Nijar, mata dai suna buƙata har yau dai a kama musu.
A halin yanzu dai mutanen karkara, musamman ma mata da ƙananan yara, sun zuba idanu su ga sauyin da wannan gidauniya za ta kawo a rayuwarsu. Kuma da yake su da kansu mutanen na karkara da ma nan birane, nauyi ya rataya a kansu na su sauya tunaninsu daga maras kyau a koma mai kyau, wanda kuma zai iya zama misali ga yara manyan gobe.